Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. A yanzu haka muna tare da shugaba daga cikin shugabannin Gurmada a Najeriya, kuma kamar yadda kuka sani, jiya an yi fafata final, ko in ce shekaran jiya an yi dambe na mota kifaɗe kwala tsakanin ɗan Alin ɗan Shago na ɓangaren Arewa da kuma shi Bahagon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurmada, wanda an buga damben a ranar Ladi, an yi turmi ɗaya har turmi uku, dambe ba ta gwani ba. Aka ƙara maimaita damben jiya Litinin, damben kuma Allah ba Bahagon Mai Takwasara nasara a turmi na biyu. To Bahagon Mai Takwasara ya zo Kaduna, kuma za mu iya cewa bai taɓa zuwa jihar Kaduna ba yi dambe, amma ya samu goyon baya a ga al'ummar jihar Kaduna. Shugaban Gurmada, ko in ce ɗaya daga cikin shugabannin Gurmada, Alhaji Mamuda Mina, ko kuma kan tare numfashin ka, zan so ka bayyana sunanka da bakinka.
Assalamu alaikum, Aliyu Muhammad. Sunana Alhaji Mahmud daga nan Mina, Dallatun Gurmada.
To Alhaji Mamuda, akwai nasara da Allah ya baku jiya Litinin bayan an yi damban ranar Ladi, damba bata gwani ba har turmi uku. Jiya an maimaita damban mota tsakanin yaron ku Bahagon Mai Takwasara daga ɓangaren ku na Gurmada da kuma ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren Jamus, wanda a turmi na biyu jiya Allah ya bawa Bahagon Mai Takwasara nasara, ya doke ɗan Alin ɗan Shago, ya lashe mota a dambe ɗaya. Irin goyon bayan da al'ummar ga in ku kalli bidiyo zaka ga Bahagon Mai Takwasara ya samu goyon baya da murna ga al'ummar jihar Kaduna. Zan so a matsayin ku na shugabannin Gurmada, me za ku ce ga irin wannan goyon baya, ganin cewa ma Kaduna babu Gurmada sosai? Na'am.
Goyon bayan da zan bayar, na yi kuma Allah godiya da al'ummar jihar Kaduna, yan uwana da abokanai na Kudawa da Gurma da ko da yake ce ba ma Gurma da dai sosai, sai dai al'umma ne dai kawai wanda san yaron ya shiga cikin zuciyan ɗan kallo, wanda gani jin shi ake ba gan shi ba, sai kuma ƙarshe Allah ya sa an gaishe a cikin jihar Kaduna tsandin ya zo ya yi wasa kuma Allah ya ba shi nasara. Sai mu ce muna ma Allah godiya. Ko da wani lokaci nasara muke nema a cikin wannan wasanni namu na gargajiya na ɓangaren Gurmaɗa. Allah ya sa muna da nasara a wannan wasa, kuma Allah ya ba mu nasara, alhamdulillahi. Shi kuma wannan yaro, abin da ya samu Allah ya amfana masa. Shi kuma dan Ali ya tare gaba, wasa ne dan dama kamar mace mai ciki ce, sai ta haihu a san abin da ta haifa. Mun ma Allah godiya, mun ma Allah godiya, mun ma jama'ar Kaduna gabaki ɗaya godiya da suka ba mu wannan goyon baya, aka yi wasa lafiya, aka gama lafiya, alhamdulillah. Kamar yadda muka zo muka yi wasa na garkuwan Cindo, garkuwan Cindo ya ci mota, muka aka yi lafiya, aka gama lafiya, mun ma Allah godiya, alhamdulillah. Ba abin da zan ce sai in ce mun gode, mun gode.
Alhaji Mamuda, kana daga cikin shugabannin Gurmada, kuma za mu iya cewa wasu suna kallon wannan irin goyon baya da kuka samu yawanci daga ɓangaren kudu ne. Wasu suna kallon kamar kuma yi maja da Kudawa. Me za ka faɗa ga wannan batu ko zargi da ake muku?
Ba mu yi ma da kuda ba, su ne dai in kana son mutum dole ka samu yan adawa. Kamar mutum ne ya ce yana da mata biyu, dole ka samu ɗayan, ka zo ka ce za ka ƙara ɗaya zama uku, dole biyu su haɗe maka kai su bar ɗaya. To mu kuma ba wai kudu ba da muke ba, soyayyen mu daidai kawai da yake zuciyarsu, mu ma soyayyen mu ne yake zuciyarsu, saboda ko yanzu wasa ta haɗa mu da kudu, muna wasa da su. Wasa nawa muka yi da kudu, amma to jama'a suna ɗaukan abin kamar yaki ne. To amma kuma kuda suna dogaro da duk abin da ya faru daga Allah ne, sai su mai da abin wasa, amma jama'a ko suna mai da abin yaki ne, dan kaji suna ma wani kirari faɗa ko dan ba ko a baya a kwana bayan kanta. In ba ka ba wani maja da muke da Kudawa, in wasa ta haɗa mu ko yanzu yanzu a gyara fili.
To wato kai dai ku dai yanzu na fahimci Gurmada kamar kun fi son ma wasa ya haɗa ku da Kudawa da a ce ya haɗa ku da Jamus.
Da saboda za mu yi shi sumul, in sun kada mu mu dogara, in mun kada su su dogara, amma jama'a ba su ɗaukan faɗuwa.
Me yasa kace jama'a ba su ɗaukan faɗuwa?
Eh to saboda hayaniya, hayaniya ne kawai da tun asali da Jamus su samu.
Wasu suna kallon wannan al'amarin ma gaba ɗaya damban yanzu ta koma Jamus da Gurmada. Wasu suna kallon kamar Kudawa kamar rashin yan damba a tare da su ne yasa suka zo suka yi maja da ku.
A suna da yan dambe. Ai dan dambe bai kare wa dan dambe, sai dai rashin training, sai dai kuma wani ya kwanta ba su tada wani ne. Mu ko ka gan wani ya kwanta za mu tada wani. Duk wanda ya kwanta, lokacin da wani ya bacci, lokacin wani yana form. To shi yasa ko da lokacin sai kaga sun ce wai mu mun riƙe dan dambe ɗaya, kuma a bacci ba ne. Mu muna duba wa ke form, in muka ga wa ke form, kaga dole hankalin ka ya koma wajen wanda yake form. Amma mu Gurma da ko dan jariri duka namu ne.
Yanzu kamar Bahagon Zayyanu ne, ai kaga Bahagon Zayyanu dan yaron dan dambe ne, dan yaron dan dambe ne, amma to da yake yana da nasara kuma damben ya sa a zuciya, saboda Gurma da mu ne dambe, kowa ya ga dambe wurin Gurma ɗaya koya, mu kan dambe ka so.
To misali Alhaji Mamuda, kamar yadda na gaya maka da farko, kun samu goyon baya, ko in ce yaron ku ya samu goyon baya ga al'ummar jihar Kaduna sosai. Kuma za mu iya cewa ba damben jihar Kaduna yake zuwa ya dambe ba. Kuna ganin a matsayin ku na shugabanni, wani shawara za ku bashi bayan ya ci motar nan ya koma gida, kila ko bayan sallah? Kuna da ku iya bashi shawara cewa ya zo ya buga dambe a Kaduna ganin goyon bayan da ya samu?
A sosai kuwa. Ai Aliyu Muhammad, mu babu garin in dai ana zaune lafiya, mu ba garin da dan damba zai je wai mu hana shi. A'a, duk wani mai gidan damba na Najeriya in ma zai ɗau wani ɗan wasa yana mai yawo da hankali, zai nemi goyon baya ta wajen mu. Kuma da ikon Allah, da ikon Allah sai ka ga yaron nan ya ji maganar mu, ya je wajen wannan wasan. Kuma mu za mu bi shi da nasara ne da addu'o'i da Allah ya ba shi nasara kan wannan wasa. Yawa.
Wannan yaro kusan za mu iya cewa wannan ya zama tarihi a wajen sun da za mu iya cewa kamar bai taɓa lashe mota ba a duk yawancin wasan da yake na dambe, bai taɓa lashe mota ba, sai gashi wannan karin ya lashe mota, kuma har ana ganin kamar ɗan takarar gwamna ma a jihar Kaduna shi zai mika masa wannan ki na mota da hannunsa. Ya kuka ji wannan?
A to wallahi mun ji daɗi a rayuwarmu. Wallahi duk wani gurma da a Najeriya, in ma ce maka a duniya, je wallahi cikin farin ciki ya kwana. Dan mun yi celebrating, mun yi godiya, mun ma Allah godiya sosai. Yau a ce naka naka ya samu, ai dole farin ciki ya samu. Mun ma Allah godiya sosai.
Wannan abun za mu iya cewa kusan wasa ne na nishaɗi, kuma wasa ne wanda za mu ce da ɓangaren Jamus ɗin da ɓangaren Kudu da kuma Gurmaɗa duka ana tare. Amma wasu ana ganin kamar suna ɗaukar abun kamar da zafi. Wani shawara zaka ba wa irin masu ɗaukar wani abun da zafi?
Kana masu ɗaukar irin wannan wasa da zafi su ɗan yi haƙuri, su samu zuciyarsu ruwan sanyi. Wannan abu dai wasa ne, wasa ne. In kana son ɗan dambe ba kana son shi zan iya baka wani abu ba ne, kana son shi da nasara. To don haka sai ka bi shi da addu'a, kuma duk abin da kaga zai tada hankali ko zai tada hayaniya, kai ne samu abin da ruwan sanyi ne don a zauna lafiya. Amma mu ya gudu mata kowa ya san mu ba bai sama da faɗa ba, ya san mu dai a yi wasa a tashi.
Wanne shawara zaka ba wa 'yan wasan nan gaba ɗayan su, ɓangaren Jamus da kuma su Gurmaɗa ɗin da kuma ɓangaren abokan wasan ku Kudawa, wajen kaucewa shaye-shaye da kuma ɗaukar sana'arsu da muhimmanci?
To ma sha Allah, Aliyu ma zai ka taɓa mun yadda yake mun kaikai. Gani da Allah, shawara na na farko, shaye-shayen nan da 'yan wasa ke yanzu ya yi over. Dan saboda gaskiya ko ta wani ɓangare akwai mashaya, ba wai ɓangare ɗaya ba, ko Gudu Maɗa ko Kudawa ko Jamus, a'a, duk ɓangaren nan ku akwai mashaya. Kuma ko da wani lokaci muka haɗu da ɗan wasa ya zai ci mana inda muke, shawarar da muke fara bashi farko kenan: wani maganar shaye-shayen nan ba naka ba ne, saboda bai yiwuwa ka je ka yi shaye-shaye ka zo ka ce za ka yi wasa. To ai ka ga ina wannan abu ne wanda na natsuwa an sai dan nasara daga Allah, saboda wasan dambe in ka lura ba wai ƙarfi ba ne, a'a, ba wai ƙarfi ba ne, dabara ne da iyawa da sanin mabuga shi ke ba mutum nasara. Allah ya baka nasara kaga kayi wani wasa. To amma ka je ka yi shaye-shaye, kana ganin kawai bari ka ta buga buga, daga wajen buga bugan nan ma sai a buge ka. Abin da zan jawo hankalin yan wasan mu gaba ɗaya, kudu da arewa da Gurmaɗa, dukkan mu ɗaya ne, dukkan mu ɗaya ne. Dan duk wanda Allah ya ba nasara, to mu ba za mu taya shi murna, dan abin ba za mu ɗauke shi da zafi ko da wani wannan ba ne. Amma san nasara daga Allah ne, kuma Allah ya riga ya zaɓi wanda zai ci wannan mota. Nuri ne dai kawai bai wasu ya jiya.